Assalamu alaikum, barkarmu da warhaka. So a yau zan yi magana akan waist trainer. It's a corset. Aka canja shi to waist trainer yanzu. So, let me start. Waist trainer, kamar yadda kuka gani a hoton, wani abu ne kawai da zaki matsa cikinki and tunanin mutane shikenan zai rage miki tumbi. Like, is that good at reducing me kitsen tumbi kamar yadda suka faɗa? So amma mutane da yawa ba sa sani wannan yana zuwa da abubuwa da yawa. Na ɗaya, idan kika matsa cikinki kamar hoton nan da na saka, yana matsa ba kitse ba ne kaɗai a cikin, no. Akwai hanji, akwai lungs, akwai lungs abin da yasa saboda lungs in kika matse yana zuwa ɗan nan ƙasa shi ma. So in kika matse sama zai yi. Akwai liver, akwai kidney, akwai stomach kuma da a ciki. So su koda nake nufi da su hanta, duk sauransu. So idan kika matsa cikinki, na farko, bari mu fara da numfashi. Huhun ɗan adam idan ka sha iska yana buɗewa ko? Imagine kin sa waist kin matsa kanki, kin matse huhun naki yayi sama, numfashi ba za ki iya ma ba yadda ya kamata. Shi yasa yawanci wanda suke sa waist idan ku sa su ma'ago sun zauna ƙiƙir haka, numfashi ma ba sa iya jan shi sosai. Na biyu kuma, wannan kayan cikin da kika matse, already akwai duk inda position ɗin liver yake, kidney yake a jikin ɗan adam. So idan kika matse suna changing positions. So once suka yi changing position, akwai abin da ake kira adaptation, wato saba da yanayin inda abu yake. So idan kika matse su ɗin suna changing positions su inda ya kamata su yi aiki ba za su yi aiki yadda ya kamata ba. Another thing is, idan mace sa waist trainer ta matse ta ko, abinci ma ba ta iya ci sosai. In ta ji abinci kaɗan za ta ji ta ƙoshi. Wani sa'in har in kika ci abincin, za ki ci abincin kamar yana irin taso miki, kina samun irin reflux haka, zaki ji bakin ki kamar dan acid acid da sauransu haka. So wasu saboda abincin da suke ci da za su ji okay kaɗan, saboda in sun sa su dinga cin abu kaɗan, su in suka ga suna ramewa sai su ɗauka ai wannan waist trainer ne yake aiki. Kun ba waist trainer ne yake aiki ba. Okay, so and abin da mutane ba su gane ba is kowace mace a duniya tana da siffar jikinta yadda yake. Siffan jiki akwai gado a cikin shi. Banda gado akwai surgery da ake yi. So in da ke halitta ke yadda take ba mace bace kamar zan ce a buɗe haka irin hourglass ɗin nan, kawai ki zo saboda kina sa waist trainer, you assume za ki dawo hourglass ɗin nan. It's not going to be possible. It's not going to be possible kwata-kwata. You cannot change the way your body looks like irin drastically just because kina sa waist trainer. So me amfanin liposuction da ake yi? A saka fat a nan, a saka fat a nan. So that is just it. But in da ma ke mai kiba ce kuma Allah dama halitta jikinki hourglass ne, so idan kika rame haka zai bi ya dawo. Saboda akwai abin da ake kira fat deposition. Akwai waɗanda fat in suka yi kiba wannan ɗinsu yana depositing a wajaje daban-daban, especially mata, wata a boobs ɗinta ne, wata kuma a ass ɗinta, wata kuma a hannu ne ma, wasu za ku ga ƙibansu a fuska ne, wasu kuma a tumbi, daban-daban ne fat depositions na mata. So just because wasu, because ina ganin mutane da yawa sun je sun yi surgeries ɗinsu sai zo suna muku talla cewa ya saka ya yi aiki, wa ya mutu wa ya tashi. No, like it doesn't work like that kwata-kwata. You cannot, ba za ki zo kina cin tuwo da mame da safe, da rana ke kaɗai ce amala da teba, ko kuma ki dankari shinkafa da nama sosai irin kina ci kina ƙoshin nan. A'a, ke kaɗai ce miyan kuka da man shanu, ke kaɗai ce da daddare tsakar dare kina kallon movie kina ɗan cin chocolate ɗin nan. You just assume ai ina sa waist trainer zai yi burning. Haba hajiya, haba madam, haba yar uwata. Ko kuma in mace ta haihu, kuga an ce ta dinga ɗaure cikinta, tana ɗaure ciki, especially wanda aka musu CS, is wrong. Very, very wrong. Dieting is enough for you. Babu wanda zai ce muku saboda ya sa waist trainer wai ƙibar wajen za ta ragu kwata-kwata. Babu maganin a duniya da za a baki da you should take in kika sha wai only boob and ass ɗinki zai ƙara girma ko kuma boobs ɗinki zai ƙara girma. Babu wannan maganin a duniya. In kina shan maganin abin da zai sa ƙiba, gaba ɗaya jikinki ne zai yi ƙiba. Gaba ɗaya. Ba inda za a baki magani a ce wannan specific yana targeting a particular place. So it's the same thing. You cannot just be depending on waist trainer. No.
Ko mutanen mu da yawa Hausawa, bayan haihuwa a ce a matsa ciki, a waye. You cannot be doing that at the same time a haɗa miki kunun gyaɗa ke ci, tuwo ke ci a ɗaki, a ce kaki komai, kaki motsi, kaki anything. Of course you gain weight. What do you expect? You're going to gain weight. That waist trainer will not do anything for you at that point. It won't. Ko mutanen da da suke sa waist trainer saboda kwalliya, ado ne. In kika sa irin fitted kaya, kina so irin kare tumbinki, kina da irin tumbi, so kina so ya dan matse dan ya wannan ba matsala bane. It's just for beautification, but something on a daily basis, no, please. We have to think twice before doing some certain things. Abin nan, if you want to wear a waist trainer, make sure you're dieting, make sure kina exercise, like diet, diet, diet. Ko da diet kika sticking is enough for you. Diet is so so good that mutane da yawa ba wai suna exercise bane, but dieting is very very important. So please, please and please, I don't know, because the way this company is just booming, kawai a baki waist trainer, wear it too. Kí ló dé? So the first thing you should ask yourself shine, tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu shine, inda a ce waist trainer yana rage tumbi, me yasa mutane suke zuwa ake musu surgery? Answer it for yourself. Sai anjima.